Matasa, kai Banufe ne, ka je ka koyi ilimi a cikin Hausawa, Fulani, Bare-bari, ka tafi garinku cikin Nufawa kuma ka yi da Nufanci. Duk rikicin ba za a ce wani bako ba. Muku nan duk abin da ake cewa, duk sanda muka je muka zauna gaban Sarkin Zazzau sai ya ce, "Kai fa babanka zuwa ya haife ka." Kullum sai ya faɗa haka, zuwa ka aka haife ka. Har yanzu ba a yadda ni Bazazzagi ba ne. Su kuma Kanawa na je ba su yadda ni Bakano ba ne. So ni ba ni da gari kenan. Kharajna min ad-dunya wa nahnu min ahliha, falasna min al-amwati fiha wala al-ahya. Idza ja'ana as-sujjan yawman li hajatin ajibna fa qulna hadha min ad-dunya. Wai prisoner ne, dan kurkuku ne, yaga wani ya zo ya ziyarce shi, sai ya ce, "Kharajna min ad-dunya wa nahnu min ahliha." Mu dai mun fita daga duniya amma kuma muna nan a duniya. Walasna min al-ahwali amwati fiha wala al-ahya. Mu dai ba masu rai ba, mu ba matattu ba. Idan gandirebobi suka zo muka gan sai mu ce, "Wannan fa daga duniya yake." To shine haka. Mu ba zage-zage ba, mu ba Kanawa ba. Kun ga kenan nan gaba za a iya samun wani Arizona State. Allah ya kiyaye. Duka wallahi sai kun lura da wannan, yana da alaka ƙwarai da gaske. Mako da ya wuce nake baku labarin a Sheikh Amanatullah, babban malami ne daga Madina, ya zo ya gyara makaranta a Afikpo da ke can jihar Ebonyi a yau. Amma kullum abin da suke cewa, hatta arna daga cikin Inyamurai har musulmin, a ba mu wurinmu mana, tun da dai mu ma musulmi ne mun iya karatu, a ba mu wurinmu, a ba mu wurinmu mana. Haka so da'awa tana da irin wannan. Shine na kawo muku ranar labari, akwai lokacin da suka yi wa ahli sunna hujumi a Kano, saboda su ahli sunna ne. Dr. Ahmad aka ce dan Ghana ne, Abdulwahab aka ce dan Togo ne, Muhammad bin Usman shi yafi ba mu dariya. Muhammad bin Usman Bafulatani ne put na jihar Keffi, kakannin shi suka kafa garin Keffi, amma sai aka ce dan Kalaba ne. Aka ce dan Kalaba ne. Kanawa kenan masu ruguntsumi. To shine muka ce, to Aminu Daura, eh, kai zaka ba da ansa, kai ka kafi masu garin ma asali. To shine fa cikin amsa da aka bayar cewa to ai ita kanta Kanan ba garin Hausawa ba ce. Ba yadda ba, Kano ba garin Hausawa ba ne, su ma zuwa suka yi. Akwai anguwa Hausawa a Kano, akwai Hausawa, to ya nuna ba garin su ba ne. Jukunawa su suka kafa Kano, ga sunan su ne suka kafa tudun Jukun nan. Jukun da kake ji mutanen Taraba ne da Nasarawa da abin nan, su ne suka kafa Kano, su ne Kano ɗin, Kano ɗin shine kakansu. Suna da gunkanyar su Tsumburbura a nan kan Gwauron Dutse. Shi yasa shi kanshi Aminu Daura ɗin nakan gaya mishi wani lokaci, in ce in ka ga Bakano tiƙeƙe baki to Jukun ne. In ka ga Bakano da uku uku a bakin shi da wasu a nan gefe, ba su ake cewa 'yan kura ba, buzaye ne. Dabino suka kawo, mai yiwa jali ya ƙare daga Nijar suka Eh. Sannan in ka ga Bakano da uku uku haka da bille, Bafulatani ne. Duka zuwa aka yi. Ba wani mai gari, jahilci ne yake damun mutane kawai. Yanzu kakannin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tarihinsu daga Quba suka taso, daga Madina. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hijira daga Makka, sai ya sauka a ina? Inda akhwalihi, dangin mahaifiyar shi, sai ya sauka a nan. Dan adam kawai wanda ya riga wani dadewa sai ya ce shine indigene. Ina fata an gane. Yanzu duk wanda ke America bako ne. Me ake cewa Indian daji? Waɗannan su ne 'yan gari. Ina suke yanzu? An ture su gefe guda. An ka tafi Australia haka za gansu, ana ce musu aboriginals. Wai su ga su nan barbarai yawa menene, an ture su bayan gari, suna can sun zama kamar mahaukata. So hakikanin al'amari jama'a, ina son ne duk in jawo hankalinku akan cewa da'awa tana da alaka da kabilanci. Shi yasa duk wanda ya iya wani yare, ka yi ƙoƙarin Allah ya maka baiwa ka iya addinin musulunci ko, to ka rinka karantarwa da wannan yaren. Kar ba wani wulakantaccen yare, duk yare a wurin Allah ɗaya ne. Ka rinka kiran mutane, za ka gani suna fahimta. Shi yasa Mutane mabambanta da suke zaune a wurare irin Zaria, Kano, Sokoto, Katsina, ya kamata su rinka yin da'awa, ana sawa a gidajen rediyoyi da Yarabanci da Inyamuranci da yaren Nufanci da yaren Ibira da yaren Kambanci, Kambari, da duk wani yare a rinka sawa. Yana daga cikin hikima ta da'awa. Kuma wannan rarrabuwa, kaji Allah ya ce waqtilafu alsinatikum wa alwanikum. Wannan bambancin harshe da ka gani da wannan fata, to wani darasi ne kawai Allah yake nufin ya ajiye wa ɗan adam dan ya zama akwai wata hikima rabbaniya. Allah maraukakin sarki ya taimaka. Saboda haka kai mai da'awa, kar ka kaskantar da wasu ko suwaye in suka kiraye ka kaji.